Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sanadin Mahaifina kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajiyar zuciya Momi ta sauke tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu tana kallon ta tana faɗin duk fa abin da kika ga ya samu bawa to muƙaddari ne, kuma yana cikin littafin ƙaddararsa, kuma hadisi ne ingantacce a cikin arba'una hadisi. Hadisi ne biyu lokacin da mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin abubuwan da ya faɗa masa har da da ƙaddara. Wato uminu bil qadari khairihi wa sharrihi, ma'ana da yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Da haka ki haƙuri ki kuma sani cewa Allah ne ya ɗaura miki wannan ƙaddara. Dan na san wannan, ni da ki faɗa min me ke faruwa. Ummu kai tsaye ta sun da kai sanan ta ce, bayan na yi sallama da ke na fita, sai na ji ana magana an kaɗe wata kuma an rasa kowa nata. So ina shiga cikin emergency ɗin kawai sai na ga ashe Safina ce. Miƙewa Momi ta a gigice ta ɗaura hannayenta a ka. Ummu ta riƙo tana faɗin ki kwanta da hankalinki. Ta tafi lu za ta faɗi. Ummu ta tago ta cikin tashin hankali. Cikin tashin hankali Ummu ta kira likitoci, aka zo aka fitar da Momi daga ɗakin. Ta suma bata san a inda take ba. Ummu waya ta ɗauko daga cikin jakarta ta sanarwa da Alhaji Mu'azzam halin da ake ciki. Ya ce gashi nan zuwa. Bayan awa ɗaya, a hankali ta buɗe idanunta akan silin ta fara ɗora su kafin ta kalli mutanen da ke gefenta. Ganin Ummu Dadi ne ya saka ta yi saurin tashi zaune. Don ta yi tunanin duk abin da ya faru mafarki ne. Sai da ta gansa tsaye a kanta kuma a asibiti. Drip ɗin ta fuske tana ƙoƙarin sauka daga gadon. Ummu ta riƙe ta tare da faɗin, don Allah ki bari ki samu hutu tukun. Hutu ba kika ce, Hajiya Bilki? Ina na ga hutu bayan yara na wanda su kaɗai na mallaka suna cikin wani hali. Dadi ya matso jikin gadon yana faɗin, Falmata, don Allah ki nutsu, ki jira dakta ya zo domin kira ba cikakkiyar lafiya ne da ke ba. Ranta a ɓaci ta kalle shi sai kuma ta fashe da kuka ta ce, duk abin da ya sami ‘ya'yana kai ne sila. Kai ne mahaifinsu amma kuma baka son su. Da kan kai wa ‘ya'yanka baki yanzu ga illar furucinka nan. Na tsane ka. Wallahi kuma idan har na rasa yarana sai na yi shari'a da kai. Domin kuwa zuciyarka ce ta jefa su ga halaka. Tashi ta yi da sauri ta fita ta bar ɗakin. Dadi ya zauna kan gadon tare da dafe kai. Wai me ke faruwa ne haka da har za ta ce furucina ne ya jawo? A har yanzu dai ai Janet bata farka ba. Haka ita ma Safina tana can a halin mutuwa ko rayuwa. Ba mu san abin da ya faru da Jannat ba, amma ita Safina asda ne. Hajiya Falmata ta faɗa haka ne saboda tana ganin kamar kurar da kai wa Jannat ne ya jawo mata haka. Duk da dakta ya tabbatar mana cewa fyaɗe aka mata. Idan kurar da na yi wa Jannat ce ta jawo haka, ita da Safina fa. Matar da take ɗakin mijinta. Wannan ƙaddara ce kawai, Allah ya ba su ikon cinye jarabawarsu. Amin ya rabi. Ina Ahmad in ya zo kuwa? Gaskiya ba mu ga Ahmad ba, ko bai sani ba. Ka dai kira lambar tashi, ni ya kamata a ce ya san halin da matar shi ke ciki. Ni ma zan kira Farhan na faɗa mata. Ai ki bari sai gobe, kada ki tada masa hankali. Saboda lokaci ya ƙure, ki kira likita yanzu. To shikenan, Allah ya kai mu gobe. Amin. Ya faɗa lokacin da yake danna lambar Ahmad amma a kashe. Wayar tashi bata shiga ba. Bari na kira direba sai ya je gida ya sanar masa. Oke, ba matsala. Atamfa ce a jikinta, ɗinkin doguwar riga da skirt. Orange color, ta yafa babban mayafi dark green. Wani touch ɗin atamfar ne. A kunyace ta sauka ƙasa. Momin Khalid, Hidaya da Shahina suna zaune kan kujera. Khalid ɗin shi ma yana zaune akan one seater. Kanta a ƙasa ta ƙarasa gaban Momi har ƙasa ta gaida gwiwoyinta ta gaida ta. Momi ta ɗago tana faɗin tashi ki zauna ‘yata. Kusa da ita ta zaunar da ita. Hidaya da shi da suka gaida ita duk da cewa sun girme ta dan Farhan ba ta wuce shekara 17 ba. Miƙewa ta yi ta nufi kicin. Momi ta kalli Khalil ta ce, Allah ya muku albarka, gaskiya Khalil ka yi sa'ar mata mace mai kunya. Duk da ta san mu tun kafin aure, amma kuma kunya kamar yau ta taɓa ganin mu. Murmushi ya yi lokaci ɗaya tuna furucin Momi lokacin da yana tare da Jannat. Jannat tana da tarbiyya, kunya da kawaici kaf cikin ‘yan uwanta ta fi su nutsuwa. Ba ta da raukai, shi sa nake farin cikin kasancewa ta surukata. Allah dai ya nuna mana ranar bikin. Baka ji na ne? Ya tsinkayi muryar Momi. Ɗagowa yana murmushin yaƙe. Tunanin me kake haka? Wallahi Momi, aiki ne min yawa. Gaskiya ka rinƙa hutawa, shi ma stress ɗin yana haifar da matsala. Insha Allah. Farhan kuwa sai ta cika center table ɗin da kaya. Momi tana ta mata sa mata albarka. Da kanta ta zuba wa Momi lemo tana ƙoƙarin zuba snack.
Momi ta ce, "A azba wa 'yan uwanki, ni lemo ma ya isa." Sun ɗan taɓa hira da ita, sai Farhan bata ce komai ba. Sai da Sahina ta tashi ta ce, "Farhan, je ɗaki mu hira, mu ban Momi da yaya." Su uku suka nufi bedroom ɗin Farhan. A nan kuwa ta saki jiki tana ta hira da su. Duk da cewa lokacin kafin ta aure yayansu ba su wani shiri sosai, amma yanzu dole ta saki. Sai gab da magariba suka tafi, Farhan ko kewarsu take yi sosai. Tana zaune kan gadon asibitin, idanunta na zubar da hawaye. Ta rufe fuskarta da dukkan hannayenta. Sallamar da ta ji ne yasa ta ɗago tare da goge hawayen ganin Ummu da Dadi. Ƙwaya idon ta sauka ƙasa, tana jin zugi a cikin zuciyarta. Ummu ta zauna gefen gadon, sannan ta saka hannu ta goge mata guntun hawayen. Ki bar kuka, za ki ƙara kanki ciwon, ki ɗauki wannan a matsayin jarrabawa. Allah ya baki lafiya. Ya jikin naki? Ta ji muryar Dadi ta daren mata. Ɗago ido ta kalle shi, suka haɗa ido. Sannan ta mayar da ƙwayar idon ta ƙasa tare da cije leɓe. Ummu, ina son ganin Momi. Za ta shigo yanzu, ta je gurin likita ne. Hawaye masu zafi su suka zuba a kuncinta. Ta saka hannu ta goge cikin shashsheƙa. Tana tsaye jikin gadon da Safina take, tana hawaye. Nurse da ke tsaye tare da likita suna ta bata haƙuri kan ta kwantar da hankalinta, komai zai daidaita. Waya ta ɗaga ta kira namba Ahmad, amma a kashe. Bayan likitan ya gama rubutu a fayil, ya kalli Momi ya ce, "Idan jinin da aka jona ya ƙare, ta kira nurse." Ta gyaɗa kai kawai. Farhan na bedroom tana gyara gashinta. Khalil ya faɗo ɗakin a gigice. Da mamaki ta kalle shi. Yayi Khalil, lafiya? Da ƙyar iya daidaita natsuwarsa. Ki tashi ki saka mayafinki, zaki raka ni unguwa. Unguwa haka ba sanarwa, lafiya kuwa? Ba komai, kar ki damu, ki sauri ki shirya. To, ta furta sannan ta faɗa bedroom ɗinta. Wanka ta fito, a nutse ta same shi yana duba agogo. Dan haka yasa ta shirya a gurguje suka fita. Kai tsaye asibiti suka nufa. Hankalinta a tashe yake ganin sa ƙofar asibiti. Yayi Khalil, lafiya kuwa? Ta furta a sanye, gabanta na faɗuwa. Kada ki damu, dubiya za mu yi. Kai kawai ta gyaɗa mishi suka shiga. Da ledojin fruit a hannunsa wanda suka tsaya a hanyar suka saya. Suna tura ƙofar, Farhan ta saka salati da sauri ta ƙarasa jikin gadon da Jannat ke kwance. Ummu tana daga zaune kan kujera, ita kaɗai ce a gurinta a lokacin. Mene ya same ki? Jannat, lafiya na ganki haka? Farhan ta furta tana hawaye. Ita ma Jannat da riƙo hannun Farhan ɗin ta ce, "Sis," kuka yana ta ƙarasa maganar. Khalil ya gaisa da Ummu, sam ya kasa haɗa ido da Jannat, duk da cewa ita ce ta masa laifi. Ummu, ina Momi da Safina? Farhan ta faɗa tana goge hawaye. Momi tana ɗakin da aka kwantar da Safina. Jannat a hankali ta miƙe zaune cikin tashin hankali ta ce, Ummu, me ya samu Safina? Jannat, ki kwantar da hankalinki, zazzaɓi ne take yi. Cikin kuka ta ce, "Ina son ganin Safina don Allah. Dukkan su ‘ya'yana ne kuma ni ne kaɗai wanda zan iya jinyar su. Don Allah likita, ka haɗa min su duka ɗaki ɗaya." Momi ta furta tana goge hawaye. Likita ya ƙara kallon ta ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, ba ma yin haka a wannan asibiti. Domin cutar su ba iri ɗaya ba ce. Ki samu wanda zai miki jinyar ɗaya daga cikinsu. Domin ita ɗaya za mu tura ta asibiti masu yoyon fitsari." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Janna ta miƙo hannu ta riƙe Farhan tana hawaye. Ina son ganin Safina, please Farhan. Cikin kuka Farhan ta saka hannu ta goge mata hawaye. Ki yi haƙuri Jannat, kin ga baki jin daɗi. Idan kin ware sai ki ganta. Kuka ta ci gaba da yi, da ƙyar Ummu ta rarrashe ta, ta daina kuka. Khalil na nan tsaye idanunsa ta sun san ne. Ya kasa kuka amma yana jin raɗaɗi sosai a ran shi. Likitan cikin tausasa murya cikin rarrashi ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, insha Allah za su samu lafiya. Amma gaskiya ba ma zai yiwu a haɗa su ɗaki ɗaya ba." Momi za ta yi magana kenan aka turo ƙofar da ƙarfi aka shigo a gigice. Nurse ɗin ya kalla, Momi kuwa tuni ta miƙe tsaye. Dakta, patient ɗin tamu ta rasu. Zara idanun Momi ta yi tashin hankali ta ce, "Wace?" Ba ta rasa maganar ba ta zube a kun asume. Bayan minti 30, a hankali Momi ta buɗe idanunta akan Anti Mami ta fara dire su. A hankali abubuwa suka dawo mata, ta miƙe cikin tashin hankali tana ƙoƙarin tugowa daga gadon. Anti Mami ta riƙe ta sannan ta saka hannu ta goge hawayenta tare da faɗin, "Ki yi haƙuri." Cikin tashin hankali Momi ta kalle ta, hawaye kwance a idanunta. Da gaske Safina ta rasu? Haƙuri zaki, dukkan ita muke jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safina bata rayu ba? Kuka ya kubce mata. Anti Mami ta kasa hana ta domin ita ma kukan take, ta kasa tsayar da hawayenta. Likita da nurses biyu da suka shigo rashin suka fara yi kafin nan suka sallame sa. Cikin matsanancin kuka ta ƙara yunƙurin tashi.
Anti Farida ta sake riƙe tana kuka ita ma. Sis, ki yi haƙuri, ba ki da lafiya, dole ta sa aka baki sallama. Don Allah ki zauna. Cikin matsanancin kuka ta ce, Safina ba ta raye, don Allah kar ki hana ni zuwa ganin ‘yar uwata. Ki bari ko gawarta na je na gani. Za ki ganta idan an gama shirya ta. Kuka ta ci gaba da yi, suka rungume juna. Suna ta aikin kuka. Daga waje kuwa Khalil ya yi fakin motarsa ya fito. Gaba ɗaya shi ma idanunsa sun canza launi saboda damuwa. Wurin da Dadi yake tsaye yana karɓar gaisuwa nan ya tsaya. Ka sanar musu? Dadi baya nan, sai mai gadi kawai. Shi ma kuma ya ce mu lalle akwai abin da ya faru. Domin a wancan satin ya ɗauke su duka ya saka su a mota, kuma kowace kamar gawa. Da ya dawo kuma kwana 2 bai ga ta gidan ba. Sai da ƙanwarta ba, sai Ahmad ɗin da yake ta zirga-zirga, kuma yana cikin damuwa. To a kwana 2 haɗa kaya ya fito ya sanar masa cewa zai yi tafiya ta tsawon shekara. Kuma ya bashi kuɗi masu yawa ya ce in ya ga dama ya tafi ko kuma ya zauna har ya dawo. Shiru Dadi na tsawon lokaci kafin ya kalli Khalil. Ba ni da ɗa namiji da za mu yi shawara da shi. Khalil, kai ne dai nake ganin ka a matsayin ɗan nawa. Da haka idan an kai ta kushewa an dawo, za mu tattauna matsalar. To Dadi. Farhan ko kuka take a fili kamar ranta zai fita. Mutane da dama suna ba ta haƙuri amma ta ƙi haƙura. Umma ma ta iya yin ta amma ta ƙi sauraron ta. Gidan a cike yake maƙil lokacin da su Momi da Anti Mami suka dawo daga asibiti. Idanun Momi sun yi jajir sun kumbura. Ku shigar da ita ɗaki ta ɗan huta. Shi ne abin da mutane da dama ke faɗa. Bayan minti 20. Tana kwance a kan gado tana jin tasba, wata mata ta shigo ɗakin. Hajiya, ki fito ku yi sallama, an gama shirya ta. Miƙewa ta yi. Hajiya yayi Hajiya Bilki ta riƙe ta tare da faɗin, don Allah ki saka nutsuwa kin ji, ki wa ƴarki addu'a sosai. Allah da ya fi ki santa shine ya karɓa. Kai kawai ta gyaɗa sannan ta fita. Suna durƙushe gaban gawar Safina. Suna ta addu'a, Momi har lokacin da bata ci gaba da kuka ba, ta daure sosai. Ummu da Farhan ne ke ɗan goge hawaye. Dadi da Khalil Alhaji Sani suna tsaye a gefe. Farhan ce idan kukanta zai fito fili sai ta yi son kwaɓarta. Kukan Janna shine sallamarta na shigowa ɗakin da gawar Safina take. Tare suke da Anti Farida, amma a lokacin ta fuske hannunta daga nan Anti Farida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, me yasa ban mutu ba sai ke Safina? Da sauri ta ƙarasa gurin cikin kuka. Farhan ko kuma jira take aiko ita ma ta sake fashewa da kuka a fili. Momi da Umma ma haka, gidan gai gaba ɗaya ƙara rikicewa. Leda fitsarin ta saki a ƙasa, bata ma damu da zaren kar ya cire ba. A nan gaban gawar ta zube. Safina, me yasa kika mutu? Me yasa? Ta ƙara fashewa da kuka. Dadi ya kalli Anti Farida. Ku fitar da su, za a shigo, a fitar da gawar. Me yasa kuka bari Janna ta fito a haka? Shi yasa na saka aka ware mata ɗaki guda, bana su ko ƴan gaisuwa su shiga Farida. Bana buƙatar, kin ji ko? Duk wanda zai mata gaisuwa ya kira ta a waya. Ɗauke ta suka yi suka fita. Mutane suna ganin taka za su yi ta surutu. Ɗago jajayen idanunta ta yi ta ƙara kallon Dadi. Sai kuma ta sake kallon gawar Safina. Ki yafe min Safina, ni ma duk abin da kika min na yafe miki. Allah ya miki rahama, Annabi ya san da zuwanki. Kuka sosai take aka fita da ita daga ɗakin. Da yamma, gidan su Janna cike yake da 'yan karɓar gaisuwa tun daga wace inda maza suke har cikin inda mata suke. Mami tana ɓangaren ta tana ta karɓar gaisuwa. 'Yan Maiduguri sun zo, haka Umma ma tana ɓangaren ta tana karɓar gaisuwa. Farhan na kusa da ita. Khalil kuwa a ƙofar gate ɗin gidan su Ahmad ya danna hon. Mai gadi ya fito ta ƙaramar ƙofa. Khalil ya fito ya tsaya jikin motar tashi. Nan ne gidan su Ahmad? Eh, nan ne. Idan ba damuwa ina son ka yi min sallama da mahaifinsa. To ba damuwa, bari a sanar masa. Komawa ya yi ciki. Ya ɗan jima kaɗan kafin ya fito. Malam, ka ƙarasa, ya ce ka shiga. Mai gadi shi ya masa jagora har cikin falon baƙi ya zauna. Yana nan zaune mahaifin Ahmad ya shigo ɗakin. Bayan sun gaisa, Khalil ya masa bayanin cewa Safina ta kwanta asibiti ta yi jinya har ta rasu. Babu Ahmad. Sun kira shi ba ta shiga. Sannan sun je gidan mai gadi ya tabbatar musu da cewa Ahmad ya yi tafiya kuma ba yanzu zai dawo ba. Mahaifinsa girgiza kai ya ce, amma Ahmad bai kyauta ba ko kaɗan. Yanzu har lokaci yayi da zai yi tafiya amma ya kasa faɗa mu. Kallon Khalil ya ce, don Allah ku yi haƙuri, ka ba wa Alhaji haƙuri, ni ma ga nan zuwa. Ni da sauran iyalina, insha Allah kuma zan nemo duk inda Ahmad yake, sai na hukunta shi. Miƙiya Khalil yayi ba tare da ya ce komai ba. Shi ma Ahmad ɗin ya miƙe yana faɗin, Allah ya ji kanta da rahama. Sai a lokacin Khalil ya samu damar cewa amin. Ko da ya koma ya sanar da Dadi bai ji daɗi ba, kuma hakan ya tabbatar masa akwai wani abu ƙasa. Duk da Ahmad ya rufe layinsa, sannan ya tafiya ba tare da kowa ya sani ba, wanda zai tambaya kuma ba ta raye. Dare, Jannat na zaune a ɗakin Daɗi ya sake aka keɓe mata. Kasancewa tana da lura ba ta shiga cikin mutane ta zauna ba. A gefen gado take zaune da lalle fitsarinta tana cikin fo har ma ta cika. Jannat ɗin tana zaune gefen gado kanta a ƙasa. Hawaye har ya gaji ya daina zubowa. Sai duk ya jiƙa mata fatin idonta. Dogon ƙofa aka yi aka shigo amma bata ɗago kai ba. Ta kalli kowaye. Har mami da anti suka zauna kusa da ita. Amma bata kalle su ba duk da ta san shigowar tasu. An ta durƙusa ta buɗe ledar fitsarin ta zuba a cikin fo ɗin. Sannan ta ɗauki fo ɗin ta kai toilet ta yi flushing. Ta wanke ta dawo ta mayar da ledar. Zama ta yi ta dafa Jannat ɗin sai a lokacin ta ɗago ta kalle ta. Idanunta jajir, fuskarta a kumbure. Jannat, sai ke mahaifiyarki ma ta rasa ki, shi ta zama bata da kowa? Ƴar ta da ido tana kallon antin tata. Idan ledar fitsarin ta cika, ki riƙa zuwa ki zubar, saboda za ki ƙara samun matsala idan ba ki yin hakan. Na ma bata ce komai ba. Anti tana kallon ta. Ina ganin idan za mu koma zan tafi da Jannat. Za mu kai ta wajen ƙwararrun likitocin yoyon fitsari. Sannan kuma za ta zauna a can. Ina ganin kamar sai ta fi samun kwanciyar hankali. Mami murya a dashi ta ce, Allah ya sa ya amince. Amin. Da ƙyar suka samu Jannat ta ci abinci da bai fi spoon 3 ba. Tana kuka, Momi na kuka, abin gwanin ban tausayi. Ta masu aro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa, salam.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.